Da kuma mahaifiyata Fadimatu binti Asad. To kaga wannan yana nuna cewa shi ma dalili ne na cewa Abu Talib ya yi imani. In ba dan haka ba, to ya zai masa nema masa gafara, tunda Allah ya saukar da ayoyi ma an kore cewa ka ai haka. To saboda haka wannan ya ƙara nuna mana cewa Abu Talibi a mumini ne. Kuma dama ai ya faɗa a cikin waƙarsa ko, wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khair adyan al-bariyati dina. Na sani cewa addinin Annabi Muhammad shine fiyayyen addini baki ɗaya. Shi Abu Talib wannan waƙarsa ce wadda aka rawaito daga gare shi. Sannan kuma ila yau ya ishe mu dai mu sani cewa a magana kan Abu Talib tana bayuwa zuwa ga wato taba mutuncin manzon Allah. Saboda me? Saboda matsayin Abu Talib a gurin Annabi. An tambayi wata rana Annabi ke gaya wa sahabbai, ya ce sayatikum Ikrimatu musliman fala tasubbu abaku. Yace Ikirma zai zo muku yana musulmi, kar ku yadda ku zagi babansa, da mun zagin baban ba zai je gurin baban ba, gurin dan zai zo. To Ikirma ku dan Abu Jahil ne fa. Abu Jahil, ka duba irin sharrin da yawa manzo Allah, amma da ya musulunta Annabi ce to kar ku zagi babansa, saboda zagin baban nasa zai bayu zuwa dan ne. To kaga ya kuma in ka ɗauko Abu Talibi da irin hidimar da yau manzon Allah, ka ce za ka faɗi maganganu kansa, kaga sai ya bayu zuwa ga an taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan har ila yau a dalilan da suke nuna cewa Abu Talib akwai magana kansa, ba za a yi magana kan cewa an kore abin da ake kawo wannan ba, saboda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani cewa kafirai ba wani ceton mai ceto da zai amfanar da su, fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, duk ceton mai ceto ba zai same su ba. Kuma hadisi ya zo a Muslim, aka tambayi manzo Allah sallallahu aka ce ya Rasulullahi, shin wannan dan wato mahaifin naka, dan uwan mahaifinka da ya zo ya tattaro ka, yayi maka goma ta arziki, yayi maka kaza, yayi maka kaza, shin kuwa zaka cece shi ran alkiyama? Me kake nema gare shi? Sai ce arjulahu kullal khairi, duk alheri nake nema, nake jira ga manzon, ga shi wannan ubanawa. Sannan ya ƙara faɗa cewa aka ce cetonka ko ya same shi? Sai ce ƙwarai kuwa, ai ceto na ya same shi, domin da za a sashi a can cikin wuta, amma sai aka ce za a fito da shi zuwa saman wuta, in ya so wutar ta dinga taɓa takalminsa, in ya so daga nan zai dinga jin zafin har zuwa ƙwayoyinsa. To shi ne Imam su yake cewa to a nan wajen in ma hadisin nan ya tabbata, zai zamanto Abu Ɗalibi, wato duk wanda, duk musulmin da aka ce ya yi zunubin za a kai shi wuta a yi masa azaba sannan a mai shi aljanna, to sai ya fi shan wahala akan Abu Ɗalibi. To ala ayi halin ma zance mafi tabbas, saboda hadisi ya zo kuma hadisin tabbatacce cewar Asma al-Abbas qawlan ko bihi yakunu najau, da manzara yake cewa qul la ilaha illallah, to bai faɗa ba, kamar yadda a cikin Sahih Bukhari bai faɗa ba har manzon Allah ya fita. To bayan manzon Allah ya fita, Abbas yana gurin, sai Abbas ya ce, sai to da sauri ita ya Rasulullahi, wallahi ya faɗi wannan kalmar da kace faɗa, na ji ta. Sai manzon Allah ya ce to ai ni ban ji ba. Eh, ita ni ban ji ba. To kaga cewa Asma al-Abbas a lokacin, Abbas abin da yasa ba a yi wannan ba, saboda a lokacin ana ganin ba musulmi ba ne, bai musulunta ba. Shi kuma malamai sun ce Abbas musulmi ne tun kan wannan lokacin, ba don kuma ba Annabi ya ajiye shi ne dinga masa aikin sirri, yana ɗebo masa sirrikan arna, yana ba manzon Allah labari ga yadda abubuwan su, amma musulmi ne. Shi yasa lokacin da aka zo Badar, wato aka yi abin da aka yi, aka karɓi wannan fansa daga gurinsa, manzala ya yi wannan abin dan jama'a duk su gani, tunda a gurin sai da aka samu wani dan soso zuciya wasu sahabbai. Manzala yana cewa duk mutumin da ya ga Abbasu kai ya kashe shi, in ji manzon Allah, duk wanda ya ga Abbasu kai ya kashe shi, ma'ana akwai abin da yake akwai kenan. Sai aka samu wasu daga cikin wanda ransu ya sosu suka ce to aiko da zan gan shi la uljiman na husaifa, sai na sa maka sakali, domin an kashe iyayenmu, an yi waye, an yi waye. To kaga a nan wajen sai aka sami gurbata ta wasu abubuwa, amma fa sun tuba daga baya kuma Allah ya yafe musu. Yawwa, Allah ya yafe musu, dan kawai wani ya ɗauke wata magana kuma ya ce to ga suna yi. Yawwa, wanda duk ya je Badar dan aljanna ne kai da yawa wata magana. Yawwa, an yafe musu. To saboda haka wannan abin da ya faru, wannan aiki ne Abbasu ikewa manzon Allah. Kuma shaida kan wannan, a yaƙin Khaibar da aka zo, manzon Allah ya je aka bubbuɗe garuruwan Khaibar, har ma Annabi ya tare da Safiya bintu Huyay, ya sanya wato sadakinta shine yancinta. To bayan ya tare da ita, to akwai wani mutum ake kansa Hajjaju bin Ilat, sai zo gurin manzo Allah, sai ya Rasulullahi, na musulunta, amma mutane na ba san na musulunta ba, ina son zan je wajen Qurayshawa in je in dan tattara ƴan kuɗaɗe na a gurin su, yawwa, sannan na gudo in tawo gurin ka ya Rasulullahi, abin da nake so ka halatta min na faɗa abin da zan faɗa. Sai je ka ba komai, ka faɗa ba komai. Hajjaju bin Ilat yana zuwa, da ya zo kaga Abbas yana gurin da sauran kafirai a wannan lokacin. Yana zuwa sai ce Hajjaji, me yake faruwa? Sai ce a ai annabi, wato ba ku san abin da ya faru ba a Haibar. Ai an yi, wato an sahabbai sun samu hazima ba karama ba, an karkashe su da yawan gaske, kuma ma sun kama annabi, har ma sun ce wato ba za ma su yi masa wani abu sai sun kashi wajen Ƙuraishawa tukunna, saboda abin da ya faru a Badar an yi abin da aka yi an rama tukunna, to sannan sai a ƙyale shi, in kashe sun zai sai a kashe shi, in fansa za a ba sai a ba da fansa. Sai to yanzu mai ka zo yi? Yace a so nake yanzu ku dan har hada min kuɗaɗe na, saboda so nake in je ni ma wannan abin kai ya huce ni, saboda haka da Allah hada min kuɗi na. Yace aka hada min kuɗi na cikakken hadawa, kuɗi ya haɗu sosai. To a lokacin sai Abbas jikinsa duk ya sanyi. Kaga da ba musulmi ba ne ya jikin zai sanyi, tunda an gaya masa ya kamata ya murna. Jikinsa ya sanyi. Daga baya sai ya kira Hajjaju, ya ce Hajjaju, wannan abin da kake faɗa kai a gabanka aka yi wannan abin? Sai ce ba ni dan guri wanda yake na sirri, wanda ba wanda zai ji maganar. Sai ya shigar da shi wani ɗaki, ya ce to kaga zan gaya ma gaskiya, amma kakka yadda ka faɗa kowa sai bayan kwana 3. To wallahi manzon Allah ya je an buɗe Khaibar, gari gari an buɗe ta baki ɗaya, har wajen Marhabul Yahudi ɗin nan mai cewa menene shine Marhabul Yahudi mai kaza mai waƙan nan ba, wanda sai da ya fito masa ya cewa ana alladhi sammatni ummi Haidara ko kalaysi gabatin karihil manzara. To ya ce an karkashe su baki ɗaya, hatta ita wannan Safiya yar sarkin garin manzo Allah ya aure ta. Sai ce to yanzu.